Sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa kan al'amuran da ya shafi demokuraɗiyyar ƙasa da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A cikin shirin a yau ma tare ne da Baba Yawale, wanda jigo ne a jam'iyyar APC. Sana kuma Honorable Alhassan Ishaku 5 million, wanda shi ma yau kuma biyu namu za mu tattauna ne a game da matakin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka wajen tsige sa Sanata Ali Ndume daga matsayinsa na mai tsawatarwa na majalisa, wanda tuni ta maye gurbinsa da wani ɗan majalisa, wato Ali Monguno. Sa'annan za kuma mu duba wato buƙatar da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta aikewa majalisar domin samun izinin majalisar don ganin cewa an ƙara kuɗin kasafin Najeriya da kimanin tiriliyan 6.2, wanda ita kanta gwamnati ta ce za a yi amfani da wayannan kuɗaɗe ne a cikin kasafi domin aiwatar da wasu ayyuka da ya shafi wato za a farfaɗo da Najeriya, musamman ma wurin samar da wasu muhimman ayyuka a sassan Najeriya baki ɗaya. Za mu ji shin menene makasudi kuma sannan menene tasirin wannan kuɗaɗe da majalisar da shugaban ƙasa ya kasa majalisa ta amince domin ganin an karɓo su. To ina ganin Baba Yawale, bari mu fara da kai, bari mu je ga wani al'amari wanda ake ta faman cece kuce a kai kan abin da ya shafi matakin da Majalisar ta Najeriya ta ɗauka wajen ganin cewa wurin dakatar da shi Sanata Ali Ndume da kan kujerarsa, ko kuma ce daga matsayinsa na mai tsawatarwa na majalisa, sakamakon wasu kalamai da ya yi akan abin da ya shafi ita kanta wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu kan irin matsaloli da kuma wahalhalu da ake ciki, sai gashi an dandana an cire da kan wannan matsayi. Me za ka ce?
Kamar yadda ka sani, duk lokacin da gwamnati ko majalisa take ƙoƙarin horar da wani daga cikin majalisa idan ya aikata wani abu a wajenta na kuskure, so shi wakilin al'umma ai mutane yake wakilta, kuma duk wani abu wanda ya ga zai ba wa mutanen ƙasa matsala, ƙoƙari ya fito da shi domin ya ja kunne. In an yi a ƙarƙashin ƙasa bai yiwu ba, to duk lokacin da aka zo wannan zaman na can ba, za ka ga mutum ya fito da abin da ya san shi ne a cikin zuciyarsa wanda yake damun shi, wanda kuma yake damun al'umma, wanda kuma nauyi ne idan an ɗora ka a kansa, ya kamata ka fito ka faɗi abin da yake damun al'ummar ƙasarka, domin ƙasar da suka ci gaba ko ƙasashen da suka ci gaba muna ganin parliament ɗinsu yanda ake kai da kawowa. Don in ka duba kwanan nan, ba a daɗe da yin zaɓe na South Africa ba, parliament ɗinsu idan ka duba za ga yanda suke rigima da gwamnati akan corruption, akan rashin ilimi, akan raping da ake wa yara na fyaɗe mata, akan wato yanda wasu abubuwa suke damun mutanen ƙasar nan. To amma duk da wannan bai hana gwamnatin da aka yi rigima da ita akan wannan wajen samun nasara a zaɓen da aka yi na shugaban ƙasar South Africa da aka yi recently ba. So amma bisa yanayi da irin abubuwan da ake nunawa su wakilan al'umma da suke zuwa su jagoranci mutane a wannan ɓangaren, zaka ga kusan ya wato ita jam'iyya ta adawa a wannan ƙasar a yanzu ita ce take da majority a parliament. To abin da muke kallo shine a duk lokacin da mutane suke cikin damuwa irin wannan, don ɗaya daga cikin principal officers ya fito ya yi magana, wato bisa abin da ake ciki ne. To in ka faɗi gaskiyan ma abin da kake ciki a Najeriya ya zama laifi kenan. Ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ba ni da wata jam'iyya da na zaɓa daga sama har ƙasa sama da jam'iyyar APC. Ita ce ra'ayina, ita nake yi, saboda na duba manufofin da suke cikin jam'iyyar. Shi yasa muka yadda cewar bari mu shiga mu ma mu ba da tamu gudunmawar yanda za a taimaki ƙasa da al'ummar ƙasa da mu a ciki. Duk lokacin da ka ba da gudunmawa wadda ta zama mai kyau ko nagarta a cikin al'umma, kana da lada. Duk lokacin da ka ba da gudunmawa ta ɓarna a cikin al'umma, kana da lada. Amma ita jam'iyya ra'ayi ne mutum yake yi, kuma ya fito ya nemi sahalewa al'umma su zaɓe shi akan manufofin da ya kamata su ga yayi musu ko bai musu ba. In manufofin ba su yi ba, su ƙyale ka. Idan manufofin yayi, su zaɓe ka. To hakika wannan majalisa ta dattawa Ita ce wato ido na madubin Najeriya. Duk inda aka samu dattijo, ko a gida ne, zaka ga maganarsa ake saurara, shi ake kallo a ga menene abin da zai zo da shi, domin duk abin da yaro ya hango, babba an ce ko ya hau dutsen mai tsayi ko dutsen zuba ka hau, ba lalle ne yaro ya gano abin da ka gano ba. Amma mutumin da yake rayuwa a ciki rayuwa mai kyau, kake rayuwa irin ta luxury life, kuma za a ɗauko ka ne da gida daga direba, wani ma yana da security, an kawo ka majalisa, an ɗauke ka an kai ka hotel, an ɗauke ka an kai ka gidanka, kafin ka dawo an shirya maka abinci kusan kala 5, 10, 6, 9. Ci kawai za ka yi ka ƙoshi. Ya za ka gane rayuwar da mutane suke ciki? So da haka shi ɗan majalisa, ko na dattijai ko na tarayya ko na majalisa wadda take jiha, ya kamata su dinga shiga cikin mutane su ga me mutane suke ciki, kuma me mutanen ƙasa suke so, kuma me za ka zo da shi majalisar domin a yi doka akan wannan abin. Idan na zalunci ne, a kawar da shi. Idan wanda jama'a suke so ne kuma za su rayu bisa dokar kundin tsarin mulki, a zartar da shi, a yi wa mutane abin da suke da buƙata. Saboda yanayin da ake ciki a yanzu yanayi ne wanda idan muka bar tsarin nan ba a fito an gaya wa mutane gaskiya ko gwamnati abin da ake ciki ba a matsayinmu na 'ya'yanta, to mu dai mun san yanzu idan mun faɗa ba mu da mukami, babu kuma inda za ka cire mu, sai dai ka ba da umarni mu ma a kore mu daga tsarin jam'iyyar mu fita. To amma tunda ba jam'iyya ba ce wadda aka yanka mata ragon suna, magana ce ta karo-karo, da ni aka zauna aka yi jam'iyyar nan, da ni aka tabbatar da ita, da tun lokacin da shi Mr. President yake neman yadda zai haɗaka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da mu ake shawarwarin yadda za a zo a yi wannan tsarin. Saboda kaga muna da iko, muna da wato hurumi na mu fito mu yi magana akan wani abu wanda in an yi shi ya zamanto kuskure, to ka faɗe shi. Hakika Indimi a cikin tsarin nan na Senate da ake da shi ya ba da gwaggwaɓar gudunmawa wajen kawo shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ba da gudunmawa ta yanda Akpabio ya zama Senate President a wannan tsarin da ake ciki.
Sai kuma gashi abin
Sai kuma gashi yau ɗin nan an ba da Ido ya juya da sannan domin me an riga an yi wani abu public me ake hearing, yanda za a yi na majalisa, yanda za a fito a ce mun yadda mu cire shi ko a bar shi.
Ya juya da mujiya.
Misali an yadda, an yadda, an buga guduma an cire shi, kuma an kawo wani ansa. Alkhairin da ya yi a baya na yanda ya tabbatar da Akpabio, shi kuma menene wannan matsayin alkhairin nashi? Sannan mutane da suka bashi amana ya fito ya gaya wa majalisa halin da al'umma suke ciki, su kuma wani abu za a je a karanta musu a gobe? Ya kamata
Mu je ga abin da ya shafi al'umma, bari mu je ga shi Honorable Alhassan Shawo, wato Fara Miliyan. To Miliyan, kuna daga cikin shugabanni na wannan jam'iyya, sai kuma ga wannan sanarwar ma kamar wannan korafin kun tura wato dan a ɗauki wannan mataki a cire shi Sanata Ali Ndume. Wasu na kallon saboda ya tsaya ya faɗi gaskiya ke kuke ganin kila ko ya yi kamar wuce gona da iri ne ko abu makamancin haka. Amma me yasa kuka ɗauki wannan mataki?
Eh to, kamar yadda ka sani, ɗan uwana ya bayani, ita dokan majalisa kila suna da tsarin su wanda kila wani ba zai tsallake hurumin da aka bar shi a sama ba ko hurumin majalisa. To amma alal hakika kamar ni da yadda Indimi ya yi magana, a ra'ayina, Indimi ya kawo tsari ne wanda yake son a ci gaba domin talakawan Najeriya su karu, kuma ƙasar ma ta zauna lafiya, kuma demokuraɗiyyar ma ta zauna lafiya. Domin aka ce masoyinka shi zai ce ma ka fai kuskure ko ka banɗare ko ka kauce ko kuma ka yi hankali fa gaba akwai rami. To a kila wasu sun ma fassarar da Indimi ya yi a wata mummunar fassara cewa baya iya ganin shugaban ƙasa ko kuma wasu daga cikinsu ba sa iya ganin shugaban ƙasa. To alal hakika kamar ina ga wannan kalma ta yi sosa ma wasu 'yan jam'iyyar rai na ganin cewa kila wannan kalmar da ya yi akwai abin da yake nufi a irin wannan ɗan lokaci mawuyacin halin da fadar shugaban ƙasa ta shiga ciki. Domin idan ka duba kusan A yanzu halin da muke ciki, kusan kowa yana kallon fadar shugaban ƙasa ne direct, ba wai ana duba gwamnoni ko ciyamomi ko kansiloli ko 'yan majalisu ba. Sai kuma gashi kalma irin wannan ta fito daga bakin shi mai girma sanata Ali Ndume, wanda a baya lokacin Buhari ma irin waɗannan kalamai sukan fitowa daga bakin shi, domin shi mutum ne wanda yake sha'awar ya bayyanar da gaskiya a duk lokacin da gaskiya ta zo. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka yi masa a wannan shugaban majalisa na mai tsawatarwa, domin mai bai da tsoro. To kaga kuma yin wannan ya sa canza masa position da aka yi, aka kai shi a ɓangaren al'adun gargajiya. Kaga ya nuna cewa wanda zai zo ana yi masa hannunka mai sanda na cewa fa dole ya bi abin da su shugabannin majalisa suke ra'ayi, wanda kuma wannan ba siyasa ba ne ni a yanda nake gani. Domin me, ita constitution na APC, kamar yadda yayana ya faɗa cewa a tafiya ce, constitution na APC tsari ne mai kyau, tsari ne mai ilmantarwa, mai nishaɗantarwa, mai gina ƙasa. Domin kaga ai da Tinubu ya zo misali, kaga ai ya ɗauko a Wike daga PDP, ya ɗauko wannan, kaga duk kuma ba wanda ya challenge ɗinsa misali. Kaga wani tsari ne da ita gwamnati idan tana cikin tafiya sai kaga shugabanni sun ɗan karkata ta wani fannin, ta yi kila akwai abin da suka hango, amma wadda idan bai saba ma jam'iyya ba, domin kaga ai maganar da Indimi yayi bai saba ma jam'iyya ba, bai ci mutuncin jam'iyya ba, yana son ne a yi gyara. Ba fa ya kawo lam'a ga fadar shugaban kasa ba, a ya ce ba a barin su gan shi. Kaga it means akwai su waye, akwai wasu na bakin ƙofa wanda yana kira ne ga wannan saƙon na bakin ƙofar nan su sani fa su suna da mahimmanci. Kuma haka din ne, domin duk wanda kaga an zaɓe shi har ya kai sanata, yana da matuƙar mahimmanci da ko a ina ne aka je za a saurare shi, domin ba mutumin banza ba a zaɓar mutumin banza a sanata misali. Sai dai mai kana iya shigowa ka taho da ɗabi'unka da wasu halayenka na daban, amma ni a tunanina duk sadda ka ga mutum an ce ma sanata ne, to akwai he deserve extra respect da ya kamata a bashi. So ni ina ganin abin da Indimi ya faɗa bai kauce ma hanya ba, yana kira ne domin a yi gyara. Amma yadda kila su wasu waɗanda suke ganin, domin idan ka duba yadda aka yi, yadda aka cire shi ɗin, tana nuna cewa an yi meeting kafin a zauna.
An riga an shirya.
An riga an shirya abin. An riga an shirya abin, domin me, abin ya riga ya faɗo da cewa idan ba shiryayye ba ne, bai kamata a ce daga wannan raising motion kawai har sun aminta ba kai tsaye. Kaga ita means sun yi meeting kafin su zo wajen. So a shi kullum ɗan adam wani lokaci ya yakan duba menene alheri, kuma Allah yakan zaɓa wa mutum alheri ne a lokacin da ya fi dacewa da shi. Ta yi kila riƙe wannan abin nan ɗin zai sa wani abu da Allah ya mai baiwar da Allah ya mai ba zai iya ganin ta ba, kila barin wannan wurin sai baiwar ta zo ta same shi.
Wato yana ba maki wannan matsayin ana ganin kamar ƙasa da ke zama a kai.
Wannan matsayin Kamar yadda ta zo misali. To kaga a kullum in ka duba a tafiyar siyasa, kullum ana ƙara wayewa ne, ana ƙara. Yanzu ko yaro ne na gidanka misali, kai ka san da tarbiyyar da ake ba yaran gida na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Domin yanzu kaga Allah ya kai mutane wannan, musamman irin social media ɗin nan, yaro yana zaune zaka ga yana karatu ko kuma yana canza ɗabi'u ko kuma yana ɗaukan wasu ɗabi'u masu kyau ko yana ɗiban wasu ɗabi'u marasa kyau. Ɗan ƙanƙani balle tana su da duniya tana kallon su. Yau tari kai a matsayinka na ɗan majalisa, duniya tana kallon ka. Ko aya ka je ka saya a wurin da ake sai da aya, ka cuci wannan mai aya, kan ka amo wani ya ɗauka a Facebook ko wani abu ya watsa. To balle tana kuma a ce wanda yake cikin gidan majalisa ya ce fa a yi gyara, sai kuma a ce an tsige shi ko kuma an cire shi daga wannan wuri. Kaga ina ganin abin nan da gyara.
To Baba Yawale, kana ganin wannan mataki da aka ɗauka tun ma kama ɗauka akan shi Sanata Ali Ndume, an ɗauki makamancin irin wannan hali akan wani sanata, wato Abdul Ningi, wanda ke shi kuma ya fito ne ya yi maganganu akan abin da shafi kan kasafin, wanda ya nuna cewa a cikin kasafin akwai kurakurai masu yawa, kuma ya nuna cewa an danne arewacin Najeriya. Shi ma irin wannan abin sai da tafi hutu a majalisar da aka dakatar na wasan tsawon watanni, sannan ya dawo. Kuma da ya dawo dai da alamu yanzu shi ma ya shiru a majalisar, ya wato baya cewa komai, kuma sai ga shi ma Ali Ndume irin wannan abin ya faru da shi. To wannan ya nuna cewa ita kanta majalisar duk sanda wani yayi wani abu da wato bai yi wa ɓangaren zartawa daɗi ba, dole za a ɗauki mataki a kansa ne. Majalisar sun zama cewa 'yan anshin shatan da ake magana ne, ko kai ya kallaci abin?
Abin da na fahimta a nan, kusan kamar a majalisa ana yin wani abu da ake cewa cin kwan makauniya. Idan ka iya lalube ka ɗauko, sai ka yi shiru. In wannan ya laluba ya ɗauko, sai ya shiru. Amma duk mafi akasarin in ka ji tsitsi, to akwai gishiri da magi a cikin abin, amma ana so an haɗa su sai an raba. Domin me? Domin a gane cewa wace irin miya ce za a yi amfani da ita. Kamar yadda 5 million yi magana, ita siyasa da ya yi magana yara, kafin in zo nan wani ɗan tsokaci ne. Lokacin da muka zo muka fara siyasa muna yara, a dandamali ake yin siyasa. Tabarma ce ake shimfiɗa ta da dattijan mutane 'yan unguwa da shugabannin jam'iyya da yara matasa da matsakaita da kuma waɗanda suka girma, ake nuna musu yadda siyasa take. A tattauna yadda za a yi, a tattauna matsaloli na chapter, a tattauna matsaloli na mazaɓa, sannan a zo a tattauna matsaloli na local government. Duk wanda ka gan shi a wannan rukunin, wane ya san daga mazaɓa kaza yake, wane ya san daga mazaɓa kaza kake. Su 'yan mazaɓa sun san daga chapter su suke. Kamar yadda ya faɗa, bayan da za a yi ka zo ka zama sanata kuma ka fito ka faɗi abu wani na gyara, sannan gyaran ya zama matsala a inda kai ka faɗi gyara. To shikenan, ya ake so a tafi da tsarin dimokuraɗiyya? Ita dai dimokuraɗiyya akwai wato hurumi na ɗan siyasa, in ya ga an yi ba daidai ba ya tashi ya faɗi cewar an yi ba daidai ba kuma a gyara. Hakan baya nuna cewar wannan yana ƙin jam'iyya ko yana ƙin wannan tsarin. Wanda kuma kullum za a zo wajen koda mitin ko wajen taro, in an yi magana ya ce haka ne, haka ne. To bayan kun tashi fa shine ake yin jakin bene, zai koma ya je ya tattauna ya ce abin da isa ne shiru don in goya muku baya, ko abin da isa ne shiru don ina tare da ku. Kaga tun da kan nan wakilci na al'umma ana samun tangarɗa. Shi kuma wancan sanata da aka dawo da shi, tabbas ni a iya fahimta ta da kuma yanda masu fashin baki suka fito suka yi maganganu, wato wani abu ne shi kuma in an bashi to zai iya jiwa majalisar ciwo a wani ɓangare. Saboda haka da ita kanta gwamnatin watakila.
Da kuma ita kanta gwamnatin makila.
Saboda haka dole a rufa, a lallaba, a dawo da shi cikin tsarin domin me a zo a gudu tare a tsira tare. Amma jam'iyya ta sani ba inda jam'iyya take samun nasara sai da magoya baya. Duk inda kaga jam'iyya ta samu nasara ta cin zaɓe, wala a mazaɓa, wala a local government, ko a jihar ka, ko a ƙasa, al'umma ne suke zuwa su dangwala zaɓe. Ita kuma siyasa tana tafiya ne da wasu mutane kala biyar, kuma dukkaninsu suna da amfani a ciki. Tana tafiya da ɗan jam'iyya wanda shi jam'iyyar ce kawai a gabansa, in dai zai je ya yi zaɓe kana buƙatarsa. Tana tafiya da mahaukaci, in dai mutum ba shi da hankali akwai ranar da zai ma aiki a siyasa kana buƙatarsa. Tana tafiya da wasu mutane da ake faɗa tsakanin, ba zan iya kiran sunan abin kai tsaye ba, amma duk munin mutum a ɓangaren mu'amalarsa da mutane, siyasa tana neman shi. Amma da wuya, da wuya a siyasa kaga an zo an yi taron zaman siyasa kaga malami a ciki. Malami baya shiga siyasa. Idan ko ya shiga siyasa, idan limamin masallaci ne yana fita da kansa ya ce a daina jan sallah, saboda ya ɗauki wani ɓangare da yake so ya ga shi ma ya ba da tasa gudunmawa. Amma yanzu idan ka duba 'yan siyasa sun zama 'yan malamai, sun shiga cikin tsarin nan kaca-kaca.
Kuma sun haɗu da wasu jagorori waɗanda watakila ba su san ƙarfin addini ba, kuma ba su san muhimmancin yadda ake tafi da tsarin na addini ba, sai suna ɗora mutane akan fatawa wadda ta yi daidai da ra'ayinka. Misali kai, sai yanzu in baka fatawa a matsayina na malami, amma wannan fatawar ita ta yi daidai da ra'ayinka. Kaga tun anan ai kuskure ya shigo cikin tsarin nan. Haka fasto, duk faston da ka sani baya shiga tsarin siyasa. Idan kuma ya shiga wannan tsarin siyasar, inda yana matsayinsa na fasto, to ba zai zama wanda zai je coci ya gaya wa mutane ga abin da Bible ya zo da shi ba. Saboda me? Ya ka riga ka ɗauki layi. To saboda haka kaga ashe a siyasa ba za ta taɓa yiwuwa ba sai ka yarda da cewar siyasa kana yin ta ba don ka azarta kanka ba, kana yi ne domin ka taimaki mutane, su kuma mutane su za su taimaki tafiyar ka ta gaba. Amma in kana yin ta ne don kawai kai burinka ka zama ka yi kuɗi ko ka samu wani abun duniya, ka yi suna a matsayin kuɗi amma baka yi suna a tarihin yadda aka taimaki al'umma ba, to wannan abin gaskiya ni a wajena, ni a ra'ayina wannan nake faɗe, a siyasa kuskure ne, Ali Aminu. Amma ko me ake ciki, ko me za a yi, ko me majalisa take ciki, ko me aka ɗauko, idan an ce mutane ko al'umma ga abin da suke ganin ya kamata su in an musu shine mafita, to sai a duba wannan abin, a tabbatar da cewar wannan abin da zai zama mafita tare da su shine yayi daidai da constitution ɗin Najeriya. Idan an musu ba a kauce ba, ko akwai wani abu a constitution wanda ba a ƙara ba, ya za mu yi amendment mu ga yadda za a ƙara wani abu na yadda zai zama dokar ƙasa, yadda za a taimaki al'umma. Amma a halin da ake ciki a yanzu, ko makaho da yake fita bara a bashi bara ya san cewar abin da ake bashi ya ragu. Kaga ana cikin saboda halin da ƙasa take ciki.
Saboda halin da ƙasa.
To ba laifi ba ne ba idan mun samu 'yan majalisu sun fito sun faɗi cewar a gyara, a matsar da wannan abin, a kawo wannan abin, a ɗauke wannan, a kawo wannan. Don me? Don ya zama nasarar al'umma.
To fa miliyan, misali wannan hukunci mai tsauri da ake ɗauka kan su wayannan 'yan majalisa, wanda kuma ana ganin cewa suna daga cikin 'yan majalisar ma da ake ganin cewa suna da kima, sannan kuma suna da ƙarfi a majalisar, sannan kuma sun san abin da suke, suna wakilci mai kyau. Menene illar hakan ko kuma tasirinsa ga tsarin demokuraɗiyyar da muke ciki a yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, idan ka dubi Sanata Ali Ndume wanda wannan abin ya faru da shi, kusan tun da aka fara wannan siyasar, tun da ya hau wannan kujerar, zai wahala ka ga an sake primary election, an yi primary election an ƙara yi, ka ga ba shi ne yake ɗauka ba. Kaga ko banza mutanen wajensu abin zai tsaya musu a zuciya. Idan wannan abin ya tsaya musu a zuciya, ba shi bai gamsu ba ko kuma mabiya bayansa ba su gamsu ba, yakan rage wa ita jam'iyya magoya baya. Ko wannan abin da aka yi mar misali, idan matsawar shi bai fito ya bayyana wa duniya ko kuma mutanensa cewa shi fa wannan abin da aka yi masa baya jin wani ɗarɗar, kuma shi a matsayin jagora yake har gobe a majalisa, kaga zai ƙarawa jama'a, zai idan ya yi hakan kaga zai sa jama'a zuciyarsu ta kwanta. Amma rashin yin hakan ko irin wannan ɗan taɓawan da ake ma mutum don ya faɗi gaskiya, yakan sa irin wannan taɓawar ta baiwa majalisa, ta baiwa magoya bayansa da ita iyar rashin losing jama'a. Kaga kuma ba shi muke fata ba, saboda shi yana ɗaya daga cikin dattijai waɗanda idan yau za ka lissafa dattijai, aƙalla ko ba komai za ka sa Ali Ndume kila a matsayin mataki na huɗu ko na biyar. Domin me? Ya nemi kujerar a Senate President, shugabancin majalisa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, Allah ne bai bashi ba.
Shugabancin majalisa.
Akwai sadda aka yi ma ya zo na biyu. Kaga a siyasa ko duk wanda zai zo na biyu ba ƙaramin mutum ba ne. Duk wanda a siyasa zai buga takara kai da shi ya zo na biyu, to kai idan kai mai hankali ne kamata ka janyo shi, ka san yana da jama'a, ka san yana da mutane. A tasirin wannan abun a wajena na ina hango cewa idan majalisa ta ɗaure da yin haka, ta yi na ɗaya ba a tsawatar mata ba, ta yi na biyu Ba tsawar mata ba, kaga itimin za ta ƙara yin na uku. Matsawar kuma ta ƙara yin na uku, akwai alamun za ta yi na huɗu. Idan ta ƙara yin na huɗu, akwai alamun za ta yi na biyar. To idan ta kai na biyar, kamar yanzu yadda Baba Yawale yake magana cewa malamai su ɗauki fatan ɗinsu, yanzu kusan su ne suka rage wa al'umma a ƙasa.
Baba Yawale.
Don yanzu da yawa za ka tarar da idan da yau ciyaman na local ba kowa zai tashi da shi ba. Kila iya staff ɗinsa wanda suke cikin mota, suke tare, suke raka shi, convoy ɗinsa, su ne za su ɗauki azumi, ko matansa ko kansilolinsa, ba lallai ne kowa ya ɗauka ba. Haka gwamnoni, haka su kansu. Yanzu abin ya faɗa cikin majalisa, wasu wasunsu ma ba laifi ba ne don wasu wasun majalisa, don mun gani ko America ana rigima, ana faɗa, ana mai da sauransu, ana ɗaukan kujeru ana buga, amma ba ta kai ga tarihin majalisa America wani ya faɗi gaskiya an sauke shi a portfolio da yake ba. Duk wannan abin babu inda aka taɓa yin shi a nahiyar Afirka a sai a Najeriya. Kaga kuma matsawar za a ci gaba da yin haka zai sa wasu da suke tunanin gyara ga ƙasar sai suna jin ɗarɗar a rayuwarsu cewa fa in sun faɗa me zai iya biyowa.
Cewa abin akwai matsala.
Kaga kar su zamanto a kyanwan lami. Ka gani? Kaga yana da kyau su sani Allah ne fa yake ba wa mutum mulki a san da ya so, a ran da ya so. Muna kallo, muna ji, muna gani. Muna ba da misali da Niger. Matasa suka fito, Allah ya baiwa matashi. Yau gashi kowa na cewa yadda Niger take tafiya ta ninka fiye da yadda wasu suka yi tsarinsu. Idan aka ci gaba da haka, akwai dokan nan ta no too young to run.
Young Tom.
Wata rana za a wayi gari matashi zai zamanto sanata, matashi zai zamanto shugaban majalisa a gaban wa'annan tsofaffin, a gaban wa'annan dattijan. Ka gama gwamna, ka gama, sai ga wani Allah ya bashi ya zama sanata. Idan ya zama wannan sanatan, zai zamanto kuma ɗanka shi zai jagorance ka, shi zai baka directive ga yadda za a yi, kuma ka tashi ka faɗi wani abu wanda bai yadda ba ya ce ka zauna. Haka duniya take, duniya juyi juyi ne. Wata rana kar ka sha mamaki ɗan shekara 40 ko 45 ma ka gan shi shine shugaban majalisar dattawa. Kuma suna ji suna gani, kuma zai zanto cewa majalisar ba ma ita ba, ba ma ita kaɗai ba, zanto sanatocin ma wata rana matasan nan da kaga suna yunƙuri suna yunƙuri, kaga sun mamaye majalisa, kaga ƙasa ta zauna lafiya.
To bai wani bari mu je ga wato maudu'i na gaba da ya shafi wato wannan maƙudan kuɗaɗe da ya kai kimanin tiriliyan 6.2, wanda a yanzu haka majalisa take so, wato shugaban ƙasa yake son ya samu izinin majalisa domin ganin cewa an ciyo su kuma an cike gibi ga sha'anin kasafi. Wanda ke dai wani kuɗi da ake son su ma a ƙara cikin kasafin kuɗin 2024, wanda ya ce za a yi amfani da su wurin samar da wasu ayyuka da kuma shirin nahi na Renewal Hope, wato da wasu manyan ayyuka da ake ganin za su shafi duk Najeriya. Wannan ko ya zo lokacin da 'yan Najeriya da yawa suke ganin cewa ai kasafin ma da ake magana na tiriliyan 28.2, ana ganin cewa kusan rabin sa ma duk bashi za a ciwo, kuma ana ganin kamar koma baya ne ga kasafin, sai kuma ga ƙarin tiriliyan 6.2. Me za ka ce a game da wannan tunanin da mutane da yawa suke daban-daban?
Babban magana. Ka san shi kasafin kuɗi, shi ɗan Najeriya layman baya sanin meye abin da ƙasa take ciki, a wani hali take ciki. So da yawa mukan kalli kuɗin da yawansu, sai ka ga mun fito mu kanmu muna maganganu akan to kuɗin nan ya za a yi da su ko meye. A matsayinka na ɗan ƙasa za ka iya tambaya meye ne abin da za a yi da wannan kuɗi, ko na arowa ko kuma na wanda ake samu daga revenue ko albarkacin da ƙasa take da shi. To amma duka mun kuma dawa abubuwa ne wanda aka ɗora wasu mutane su 100 da wani abu wakilci a ƙasa, cewar su za su duba wannan abin kuma su za su tabbatar da shi, musamman kasafin kuɗin nan. Su tsefe, su duba, su ga menene abin da za a yi. Yo, ba maganar triliyan 6.2 ba.
Idan Najeriya za ta kwakuso triliyan 26 akalla ta kuma dawo da shi, ko a shigo da shi, ko a ranto, ko a kawo, ko ma me ake ciki, idan ɗan Najeriya yau zai samu sauƙi, abin da 'yan siyasa mu shugabanni da muke rakawa muke bi, ake faɗar wuta, ake faɗar hanya, ake faɗar ilimi, ake faɗar ruwan sha, ake faɗar lafiya, ake faɗar tsaro. Idan ɗan Najeriya zai samu wa'annan abin ya rayu cikin kwanciyar hankali, shi fa ba ruwansa da abin da gwamnati ta je ta ciwo, ba ruwansa da me za ta yi da kuɗi. Kawai shi abin da yake so rayuwarsa ta inganta, ya samu rayuwa mai kyau. Zan iya tunawa, tunda ni ma victim ne, tun daga 1980 Najeriya take cikin masifa a ƙasar nan, tun daga rigima Maitatsine har yau Najeriya bata zauna lafiya ba. Kuma a kullum ana daɗa samun ƙarin marayu a Najeriya. Kullum ana samun marasa uwa ko marasa uba. Kullum ana tashin mutane daga ƙauyuka. Akwai wani gari da na je a cikin Katsina, ana ce masa Ɗan Musa. Na je garin nan, na ga halin da mutanen garin nan suke ciki, kuma na tausaya. Kuma duk mutumin da yake Ɗan Musa, yake cikin tsarin garin Katsina, ya san cewar akwai takaddama a wannan gari, a wannan local government da nake faɗa. To yau misali sai gwamnati ta zo ta ɗauke musu dalilin wannan kuɗi da ake magana na Renewed Hope, sai aka zo aka ɗauke musu wannan bala'in na bandit da suke damun su, sai aka kawo musu ruwa, aka kawo musu asibiti, aka kawo musu makaranta, aka kare musu lafiyar mutum da an karɓi kuɗi, na ruwan mutum da kasafi da aka yi. Ni a nan a ganina ko a shawara shine gwamnati ta sa ido ta duba ta kula dan Allah wa'yanda za su yi haramba da kuɗin al'umma su yi haƙuri, kuɗin da suke da shi su kwai ne za su ci, kaza ce suna ci, kifi ne akwai shi. Menene abin da suke nema? Yalla bai, menene abin da suke nema?
Gaskiya ne.
Mota sai kalar da suke so za su hau. To a sassauta wa mutanen ƙasa. Na gaya maka, idan za su je su ɗauko triliyan 26.2 a ƙara akan budget ɗin da ake da shi, wace hanya za a ba a samar wa ɗan Najeriya sauƙi? Wace hanya? Saboda yanzu gwamnati ba abin da yake gabanta irin ta ga yanda za ta samo wa mutane sauƙi. To su ma 'yan Najeriya ba abin da yake gaban su irin su ga yanda ƙasar nan za a samar musu sauƙi. Domin duk mutumin da ka sani a yanzu yana rayuwa, idan a state ne ko da gidanka ne, in ba kai borehole ba to gidanka gidan haya ne. Domin ruwa kawai da zaka dinga siya haya kake yi a cikin gidanka. Idan ka auna abin da ka kashe a shekara, mutukar ana ƙoƙari a yi amfani da ruwan yadda ya kamata a cikin gida, to in kai duba kuɗin ka tara zaka ga haya kake yi. Babu wani abu da ɗan Najeriya yake yin sa kyauta yanzu a ƙasar nan. Duk wani abu da ka sani sai ka sa kuɗi. To shikenan, wace hanya ce ita gwamnati za ta bi ta nemi waɗannan abubuwan da na faɗa? Shine dole gwamnoni sai sun yi haƙuri. Abin da suka samu ka zama gwamna ya ishe ka, domin in har gwamnan kake nema a na yanzu, kafin ka zo ka zama gwamna, hakika kana da abin da shekara 10 ko baka tafi sana'a ba, in Allah da za a ci a cikin gidanka za a sha. Saboda sun riga su nemi yadda za su yi kuma su nemi sahalewar mutane su yi. Da wannan kuɗin da ake magana, na san akwai magana na minimum wage, yanda za a yi magana ƙarin kuɗi da aka yi mutane na albashi. Akwai magana yanda za a yi ƙoƙari a ga an sa wa'annan tsarin domin me? Domin a bawa ma'aikata abin da suke da buƙata, ko yanda majalisar ko kuma yanda 'yan kwadago suke magana yanda za a yi a ga an samo wa mutane wato abin da za su kashe ko su rayu. Kaga yana ciki. Akwai maganar local government, wanda yanzu sun samu a ainihin dama a cin gashin kansu na yanda su ma kaga duka yana cikin Renewed Hope wanda na san cewar ita gwamnati tana yi.
Cin gashin
Amma babban abin da yake damun mutane, gwamnati ta sani, yunwa. Wala yunwan nan da ake faɗe akwai ta, kuma akwai ta ba babu ba. Kuma idan muka yi tsayi muka kula cewar harka ta fari Irin wannan al'amuran tun shekara dubunnai ana iya samun irin wa'annan matsalolin, amma wa'anda suke zuwa suke warware matsalolin nan da ake samu su ne fa malamai na wannan lokutan, wanda suka yi imani da Allah kuma suka yarda da cewar ga yanda Ubangiji ya ce in abu kaza ya same ku, ga yanda za ku bi ku fita daga cikin wannan matsalar. To malamai ba sa faɗi. Su kuma magoya baya na gwamnati da kuma talakawa da waɗanda ma ba su samu gwamnati ba, da waɗanda su kuma burinsu wannan gwamnatin ta tafi su kuma su zo. Kullum ƙoƙari ake yi ya za a yi a tabbatar da wannan gwamnatin an kama ta da laifi dumu-dumu. Ita kuma gwamnati ta ce gyara take yi. Kuma bayan da za a yi ka ce za ka gyara gida gaba ɗaya ka kori mutanen gida ka ce za ka yi renovation. In akwai yiwuwar babu inda za su je su tsugunna, to ya kamata a gyara wannan ɗakin, in an gama a buge can a gyara, in an gama har mutane su rayu su gane cewa gyaran ne aka zo da shi. Amma wannan gyaran mai tsanani mai wahala, kai kana cikin AC, kai kana cikin rayuwa mai daɗi, kai kana cin abinci, kai 'ya'yanka suna makaranta mai kyau, kai kana komai naka mai kyau, kuma a ce za a zo a yi gyaran da mutane ba za su gane shi ba, za su wahala. Ni ina jan hankali da jam'iyya ta jam'iyyar APC, tunda ita ce take mulki kuma gwamnatin mu ce, kuma mun sani mu muka zaɓe ta. Ya kamata da 'yan majalisun da gwamnonin, ya kamata ku gane cewa al'umma suna cikin bala'i. Kuɗi dai gashi nan akwai kuɗi a ƙasar nan, babu dalilin da zai sa ba a ce babu kuɗi a cikin ƙasar nan. Kuma muna da wato mineral resources, albarkatun ƙasa, wanda gwamnati da 'yan majalisun nan duk wala akwai ɗan majalisar da in ya fito daga wani abin nan ɗin shi, constituency ɗinsa, albarkar da take cikin wannan constituency ɗin, in ya tsaya mai da hankali a kai, majalisar ma sai an kira shi an ce ya zo, yana cewa shi ya yi aiki.
Ba zai zuwa ba. To da ganin bari mu je ga 5 million domin mu ji shi na ra'ayin a game da wannan maƙudan kuɗaɗe, domin 'yan Najeriya sun tafi fama cece kuce. Ita kamar ita wannan gwamnatin ba ta da aiki sai ciwo bashi, ciwo bashi, kuma ba a gani a ƙasa.
Watan Al'amin, kaga abin da kullum ake faɗa shine gwamnati ta hankalta, ta hankalta, ta hankalta, ta hankalta. Ba sai dan mu gina da jikokinmu wani muhalli, muhallin da za su zo su rayu. Turawa na ƙasashen waje su zo nan su yi mana bauta, su zo nan su tsuguna su tabbatar da cewa Afirka. Idan ka dubi yau irin ƙasashen su Libya, sun rayu babu bashi. Idan ka duba ƙasashe irin su South Africa, suna rayuwa ba tare da bashi ba, kuma rayuwarsu tana kyau, tana inganta. Ba su yadda harkokin wutar lantarki sun yi privatization ba, ba su sake shi ba, ba su saki irin yadda Najeriya yau ta gobe wuta na ta ƙara kushewa. Matsawar darajar economy ɗinmu ba a farfaɗo da shi ba, wallahi ba nan a 26 trillion, 27 trillion, hankali na ya ɗaga.
Wato saboda yawan kuɗaɗen. Yanzu ga ƙari kuma.
Ai lokacin da a Umar Musa yake nan, muna budget ɗinmu bai kai 6 trillion ba gaba ɗaya na ƙasan. Mun ringa karɓan kuɗi muna salary, mun ringa karɓan kuɗi muna canzawa mu zuwa dala, euro, pounds, muna ɗiban kayanmu muna fita da su ƙasashen waje. Kenan mun ringa ɗiban kuɗi da sunan mu gina al'umma, sai mu gina plazoji, mu gina estate estate, mu sai jiragen ruwa, a yi ta fantamawa. Wai ba ma tunanin cewa za a wayi gari waɗannan abubuwan da ake ginawa ba zai taimake su ba, ba zai taimaki ƙasar ba. Yau kowa fa yana alfahari da ƙasarsa ne. Akwai ƙasashen da duk inda ka je ka kai kwana ɗaya sai ka biya. Ai da yawan suna sayan gidaje a Dubai, wasu na saye a South Africa, wasu na saye a America. Nawa suke biyan tax a South Africa? Nawa suke biya a America idan Dubai ba sa karɓa? Tunda free tax ne Dubai misali. Amma ka duba ka ga cewa wannan kuɗi da za a karɓo a ƙarshe 'yan ƙasa ba za ma su gan shi ba. Zai koma Kila a ɗan ɗibi kaɗan a biya salary ne, a ɗan ɗibi kaɗan a ɓoye nan, a ce za a yi project kaza, za a yi wannan, za a yi wannan, ƙarshe kuɗin kuma zai narke. Bayan wannan kana nan zaka ji an ce to maganan kuma kuɗin Abacha, wanda kowace gwamnati ta zo Sai ta karɓa, kuma ba ka ganin me ake yi da su.
sai ta karɓo.
Shikenan, shi Attorney General of the Federation, duk wanda ya zo ya ci bilis ya tashi ya tafi, ya ci bilis ya tashi ya ko perm sec. Misali ma idan ka duba, kullum ina faɗa, ana cewa 'yan siyasa, 'yan siyasa, 'yan siyasa. Wallahi babu mugu, ko kuma kar in wannan kalmar ta mugu, babu wanda ya kamata EFCC ta bincika irin civil servant.
Ma'aikatan gwamnati.
Ma'aikatan gwamnati.
Saboda
a fara bincike tun daga permanent secretary zuwa directors directors na ministry. Amma da an tashi za a ce kai minista, kai ne kai kaza kawai. Ana kwancewa nan, ana warwarewa, tare suke rabawa, tare suke ɗauka. Amma ba a binciken permanent secretary, ba a binciken irin civil servant, su head of service, waɗanda duk suka riƙe waɗannan mukamin, yadda ya kamata a ce EFCC su haska homansu a wurin civil servant. Ma dama an san 'yan siyasa, an haska kuma ana kan haskawa kuma a ci gaba da haskawa. Amma kaga wannan kuɗi da zai yi, wallahi iya wutar lantarki a Najeriya, mutanen Najeriya they are ready to pay. Duk wannan kuɗin, Duk wannan kuɗin, matsawar za a inganta wannan harkar wutar lantarki, a inganta harkar hanyoyinmu, harkar tsaronmu, a ba manomanmu dama su shiga daji su yi noma.
ɓangaren kenan.
Sai ƙasar yanzu misali kwaman tarugu, misali ka duba, ana ɗiba shi daga nan ana kaiwa Benin busasshe, da tumatir busasshe. Gashi nan a Lagos, kwanan nan na dawo daga Lagos. Yanzu harkar man ma neman yake koma hannun 'yan kasuwa, ko in ce ya koma hannun 'yan kasuwa. Wallahi Malam Aminu, na je Lagos kwanan nan na dawo, sai da na zagaye duk depot depot ɗin da ka sani na Lagos. Ni na zagaya da kaina depot ɗin da ake ajiye mai, mutane na tura ruwa suna zuba ƙasa, sun fara karɓan depot ya koma hannunsu. Yanzu ka duba an fara gina refinery na private, gwamnati duk ya fara fita daga hannunsu. Nan gaba shikenan mun dogara ga iya kawai mu je America ko Ingila ko ina, ba za su ba mu bashi ba tare da ka'ida ba. Dole ne su ba mu bashi da ka'ida, kuma wa'annan ka'idodin da za su ba mu a ƙarshe bashi da ruwa ne, ruwan kawai ya isa al'umma su san cewa ana bashi. Duk wannan azabobin da muke sa, daga man fetur, daga menene, cire subsidy, ai yana ɗaya daga cikin bashukan da muke karɓa.
Allah ya sauka. To jama'a masu kallon, muna ganin saboda hali irin na lokacin da cewa 5 million ya koro bayani, amma dai a nan za mu dasa aya. To hadi ha Honorable Hassan Ishaku, wanda muna godiya da wannan dama da ka ba mu da kuma wannan lokaci da ka ɗauka ka zo kai wannan bayani. To baya wala mun gode da wannan lokaci kuma da ka bayar. To amma da sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gani da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru da shirin na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Da haka nake cewa mu kwana lafiya.